Masu kallo, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku, wato inda muke tattaunawa da iyayenmu akan al'amuran yau da kullum, har ma al'amuran da suka shafi mata da ma ƙananan yara. To masu kallon mu, a yau muna tare da baƙuwarmu ta musamman, Dr. Ummu Getso. Haka zalika da kuma uwar wannan shiri, Barista Maimuna Yaya Abubakar, wanda a koda yaushe takan kasance tare da mu ba ta gajiya, sai kuma ni Fatima Abubakar da na shirya kuma zan gabatar. Muna muku barka da wannan lokaci. Barkanku da zuwa. To masu kallo, a yau dai maudu'inmu na yau, ko in ce za mu tattauna ne da akan yadda rabuwar iyaye, wato rabuwar aure, ke kawo ƙalubale a rayuwar 'ya'yansu. To a tare da ni yanzu bari mu fara tambayoyinmu, ko mu ce za mu tattauna. To a bari mu fara da Dr. Umu. To Doctor, kamar ta wane hanya kike ganin rabuwa yakan kawo, wani lokaci sai a ce mutum yana da taɓin hankali, ko a ce wani abu ya shafi ƙwaƙwalwan shi a bisa wani dalili. To wani irin taɓin hankali ne yakan taɓa yara a sanadiyyar rabuwar iyayensu, tun ma a ce idan rabuwar ba a yi shi kamar a maslaha ba, duk da dai kowane rabuwa za ki ga ba a rabuwa a ce ta daɗi, amma za ki ga wani rabuwan ya fi zuwa da sauƙi akan wani. To wani hali yara suke tsintan kansu?
Na gode ƙwarai, Hajiya Fatima. Gaskiya in kika duba kamar a mu nan ɓangaren duniya, kasancewar mu ana yin abubuwa ne kara zube, babu wata hukuma da yake zamanto cewa tana bibiyar abin da yake je ya zo na tsakankanin iyali. Musamman za ki ga in an tashi rabuwa, babu wani kaso da ake cewa ko iya zaman nan da aka ko shekarun da aka yana tafiya ga mace, ya zamanto cewa ko da an zo maganar raba yara, ko ta tafi wajen, ko misali za ta zama yara suna wajen uwa, ga wani abu da zai zamanto cewa shine kama ginshiki da zai riƙe ci gabansu. To za ki ga a rikici ma ake rabuwa, babu wata doka da za ta ce a'a, wannan ce tartibiyar doka, ko ta musulunci ko ba ta musulunci ba, ko ta misali ta ƙasa da take zamanto ga ma inda da farko yara za su tafi. Sannan kuma sai abu na biyu, za ki ga cewa idan aka rabu, kowa ya ɗauki zafi. Mu iyaye mata wani lokacin idan yaran suna hannunmu ko ma ba su hannun, ko in ce kowane ɓangare ma, idan yaran suna hannu, ko wajen uba ne ko wajen uwa ne, sai ki ga kowa ƙoƙarin shi yadda zai gurɓatar da tunanin yaron Cewa wane fa shine mai laifi ko shine mugu.
akan ɗan uwan shi. laifi,
To kin ga wannan shine farkon jinsin abin da yake bata zamantakewa da tunanin yaro, saboda shi yaro tun da daman abin da ya girma ya sani good da bad, da mummuna da kyakkyawa. To wa'annan kuma su ne iyayensa da yake fi kowa ƙauna a duniya, su ne madubinsa. To kuma ɗaya daga ciki, ko in ce kowanne daga ciki, ana gwara kan yaro, wane fa shine mai laifi, a wane fa shine mugu. To kin ga daga nan yaro zai zama da cewa ya girma ya tashi da wani kulle a cikin zuciyarsa, bai ma fuskanci kanshi ba, saboda shi gidansu yaro shine sheka. A nan tunani yake faruwa, a nan ci gaba yake faruwa. To idan gidan ya zamanto ya karye, yadda bature yake ce broken home, to kin ga maganar ma stability a wajen yaro, ko a samu kyakkyawan tunani, ko a samu wani abu ya fito tare da shi ma na kirki, kin ga to wannan ma wani abu ne kuma an ma shiga wani kuma yanayi.
Mai kyau ƙwarai. To barista, kamar yadda ta yi magana, duk da cewa addinin musulunci ya gindaya cewa ko da za ka rabu da mace akwai parting gift, ka bata wani abu, haka zalika wannan hakki na ɗaukan hakkin nauyin iyali da ma ita da ma 'ya'ya ya ta'allaka ne akan shi miji. To me ke kawo kawai ɓacin rai ne, koko rashin fahimtar addinin ne, koko rashin bin doka ne? Mazan wani lokaci in suka rabu da ke, sun rabu da ke, sun rabu da 'ya'yanki.
Eto, wato ni ina ganin abin da ya sa, kamar da ita Hajiya Umma ta faɗa, ta ce babu wani kaman a ce ko ma'aikata wanda aka yi shi musamman akan aure, kuma wanda zai bibiye aure ya tabbata auren nan ana yin shi yadda musulunci ya ce, ko kuma yadda a ce shari'ar ƙasar ta ce, ko ba ta gindaya, kuma a tabbata kuma in ma rabuwa ne ya tashi ana bin shi yadda musulunci ya ce a rabu. Kin gane, shi ne yake kawo irin waɗannan problem ɗin. Shi namiji a Najeriya ko kuma a arewa, shi yana ganin ya fi ƙarfin komai. Kuma ba komai ba ne, culture ne ta nuna masa he can get away with duk abin da ya ga dama. Kin gane, inda a ce ka san yau idan ka saki matarka, na ɗaya za ka Parting ɗinta you part with her with kindness. Idan ta tafi da yara, ka san wannan hakkin yaran suna kanka. Kin gane? Ka san har yaran nan har su kai wani minzali na rayuwa, a ce maybe su gama makaranta, su fara aiki, sannan lokacin ne za shekara 18, kamar a law in Turawa ya ce shekara 18 kai za ka ci gaba da kulawa da yaran nan sai sun kai shekara 18, ko ba haka ba? Ko shekara 21, depending ma on kowane law ne, ko ba gaskiya ba? Inda a ce an mai da shi doka, kin gane?
Kuma ana bibiya, kuma a hukunta.
Ana kuma bibiya, a hukunta, a tabbata wannan dokan. Eh, akwai shari'a court sukan cewa idan ka rabu da matarka, a ce okay, ga kuɗin da zaka dinga biya, za a dubi yawan arzikinka, a ce gashi zaka dinga biya.
Arzikinka, yes.
Amma maza nawa ne ke yin abin da ma shari'a court ɗin ta ba su ta yi?
ke
Shari'a ma ba ta bibiya.
Kuma shari'an ma ba ta bibiya, daga ta yi shi kenan. Wannan kan ma ba a zuwa kotu. Kin gane? Kuma ma inda a ce akwai like ministry ko wani abu, a ce ministry na family affairs, wanda shi dole ne a cin kamar kin san yanzu, for example, yanzu ya za a yi kai shekara 30 da a ce wai ita ce za ta tashi da bar maka gida?
da mace
Maybe 'ya'yanta biyar ko shida ko bakwai, duk abin da ka gina, matan nan tana tsaye a bayanka.
Duk abin da ka gina. Tare kuka gina.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Ai the ideal thing to do, in za ka bar matarka wanda kai shekara 30, kai ne za ka ɗauki jakanka, ka tattara kayan ka, ɗauki jakanka, ka tafi ka bar musu gida in zama ya gagara.
Shi ne kai ka fita ka bar musu gida.
Ko ba haka ba? Sai ka tafi ka je ka kai setting up and you start afresh somewhere. Ko ba haka ba? In ma aure kai ko kuma kana da wata matan dama, sai ka koma gidan wancan matan, amma ba wai ita wannan matan da ta kai shekara 30 wai ta tafi ta bar maka gida ba. Kuma bayan ka tafi dole ka waiwayo, saboda akwai 'ya'yanka, akwai matar kanta ma ce aka yi part with her with kindness. Me kindness? Ai ba ce kawai ka kore ta ka yi ball da ita ba, ta je ta shiga cikin wannan. Bayan shekara 30 ɗin nan na rayuwanta gaba ɗaya kai ta bawa. Ko ba haka ba? Ta je ta shiga wani hali.
Yawa, ƙwarai.
Ko ba haka ba? Ya kamata da ita da 'ya'yanta upkeep ɗinta ya zama yana hannun.
Yana wuyanka.
Ko da ba aure a
Ko da ba aure, akwai shekarun da idan mace ta saka a cikin aure, ya kamata a ce upkeep ɗin. Wani hakan rashin abandonment ɗin ne yake sa wayansu yara sai kiga sun samu mental health issue. Sai kai tunanin baban ka yawwa ko kuma yawwa, ko ka ringa walakanta mahaifiyarsu a gaban su, vice versa, ko ke ma ki ringa walakanta mahaifiyarsu.
Yadda aka wulaƙanta mahaifiyarsu. Babansu.
Yawwa, faɗa a gaban yara, ko ba haka ba, yakan sa wa yara mental health. Yara kisan kamar da Hajiya Ummu ta ce yara see things in black and white. Yanzu ko when we are kids, ni I'm a daddy's girl, ko ba haka ba? Because ni ina ganin ni babana baya min faɗa, mamana is tough, so ita ce take min faɗa.
That's the balance.
Yawa, that's the balance. Ita ke min faɗa, so ni babana baya laifi.
Tunda ba zai miki faɗa
Tunda ba zai min faɗa ba.
That's the
Kin gane abin da nake nufi? Yawwa, mama na kuma ina ganin ta irin ita ce mai bulala.
Ita ne mai bulala.
Do you understand?
Ƙwarai da gaske.
I mean, as a child, a lokacin iyakacin abin da hankali na zai bani.
Zai bani.
Amma da na girma, da in na looking back, ita ta bani balance a rayuwa.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Babana was all love, ba ruwan shi, you can get away with anything. But mama na was like, "No, you cannot.
You can't get away. Yes,
Kin isa ba a gidan nan ba." Kin gane? So irin wannan the same thing, ko when muna yara, idan ka ga iyayenka suna da ɗan friction, tunanin da ke zuwa maka mind ɗinka as a child, because you are a child, you are innocent. Tunanin ka, a'a, mama da baba kar su rabu, in sun rabu na shiga uku.
Shi ne babban tsoron.
Shi ne babban abin tsoron ka, ƙwarai da gaske.
Duk ɗan tsoron shi kenan.
Ki imagining, na shiga uku, mun shiga uku, mama da baba kar su rabu. In suna faɗa, gaba ɗaya yaro will be distorted.
Tabbas.
Kin gane? Because a lokacin yana ganin idan sun rabu ya shiga uku.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane? He doesn't want, he wants his parents together. Kana son iyayenka tare by hook or by crook at that age, because that's the only thing you understand. So amma iyaye dutin su ne su yi making yara su su kyakkyawa.
samu kyakkyawan
In za su rabu ne ma, kada ke a matsayinki na uwa, bai kamata a ce ki bari ko kuma kai matsayinka na uba ku ringa ma faɗa a gaban 'ya'yanku ba.
a gaban su. Tabbas.
Saboda akwai anxiety, akwai trauma da abin da yake creating. Ku kuna ganin it's your problem.
Ko kai zaka iya, shi yaro ba zuciyarsa ba za ta iya jure abin da zai ji ko zai gani ba.
To ai daga ran da ma
Sai daga lokacin zai fara samun wannan trauma in wannan anxiety in. Kuma baki san wani abu ba, wani abun mamaki shine, kin ga abin da baban ka yake yi a lokacin da kake yaro, kana ganin is very wrong, ko ba haka ba? So amma ba za ka taɓa sanin abin ya affect ɗinka ba sai ka girma.
Sosai.
Sai ka tashi kaga kana acting kaman baban.
Fiye da haka ma, fiye da wanda ya ma.
Lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Kin gane ai, you wonder ina yaushe ka koyi wannan abu.
To da subconscious mind automatically ta riga ta yi absorbing.
Yawwa, in babanka na dukan mamanka, to akwai likelihood da idan ka girma kai ma wata za a same ka kana dukan So shi yasa bai kamata waɗansu abubuwa a bari.
You just be that. Za ka yi wannan. Sosai sosai.
In kuma rabuwa ne ya kama tsakanin iyaye, ni ina ganin managing the situation is very important. Na ɗaya, kar ku bar yaran ku su san ma meye a tsakanin ku. Ke kuma mama, don't poison zuciyar ɗanki against baban shi.
Their Sosai. Baban. Don't do that.
Ke kai ma baba, in ka samu wannan opportunity din, ya kamata kowa ya ajiye ego ɗin shi, because me ke kawo wannan abun?
Kar ka yi
Ego ne.
Kowa bai son a ce shi ne.
Da rashin son laifi, da rashin son laifi.
Yawwa, ai babanka yawwa, rashin son laifi. Ai babanka is a monster. That's abin da ake maka create. Ai babanka kaza ne, ai babanka kaza ne, ai babanka kaza ne. On the other side kuma, if from the zai ce mamanku, ai mamanku, mamanku, ai mamanku kaza ma. So all wannan abin yana creating
Wani ma sai ya hana 'ya'yan maganin uwar ma har abada. Kuma bai san su yake cutarwa ba.
Trauma, trauma, trauma bond ne.
Na'am, to yanzu a dakta, idan muka je ga kaman barista ta ce dokoki, kin ga addinin Musulunci ya gindaya yadda zaka sallami mace ko da aure ya ƙare, tunda aure yana da rai, kuma ba a cika son a ce an yi rabuwa na da zai zo ya shafi yara ba da sauransu.
Tabbas. Barin
Amma baki ganin ciwon al'ada yana taka shi ma rawar gani a irin wannan? Saboda zaki gani, eh, ƙwarai daga zaki ga kaman a al'adance sai a ga kaman cewa a komi irin dai mace ce ke ce da sauransu. Baki ga al'ada shi ma ya kamata a ce?
Ito ai dama in kika duba gaba ɗaya, musamman in kika duba mu yanzu arewacin Najeriya, ai babban matsalan institution ɗin auren mu ai al'ada ne.
Al'ada.
Idan da a ce muna yin aure bisa yadda addini ya tanadar, ai ita mace sarauniya ce, 'ya'ya ma sarakai ne.
Ya tanada.
Kin gane? Kuma shi ma miji sarki ne. Kowa ai kin ga abin da ya faru da mu ai.
Kowa
Yau abin da ya faru da mu ai, amma hakki kowa Allah ya raba ya bashi. Mace an san aikinta, miji ma an san aikinsa, 'ya'ya ma an san inda ya kamata su kasance. To amma kasancewar ba mu tsaya, kowa bai tsaya a matsayinsa ba, sai aka gurɓata komi.
Matsaya kowa yana da
To shi sa zaki ga babu kyakkyawan sakamako a ƙarshe. Tunda meye al'ada ta riga ta shigo ciki. Ke a matsayinki na mace, komi ya kai ya kawo, baki da ta cewa, tunda ana ganin ki ne ba a matsayin mai yi ba. Duk wannan abin da kike yi, ki tashi ki kula da yara, ki tarbiyya, ki share gida, ke fa a matsayin wata liability ake ganin ki.
Eh, ana ganin ki haka.
Ko me kika bayar a liability kike.
Glorified house girl.
Abun haushi, a arewacin Najeriya namiji in ya ba mace tuwo gani yake ya taimake ta. So kin ga idan da akwai dokoki, ko da akwai dokokin addini, in ma ba za mu bi su ba, duk da yanzu muna ta cewa ana akwai su irin kamar a state ɗin akwai irin su Hisba Board, akwai wasu jihohi da ake ganin suna bin shari'a. Da za a koma a bi shari'a yanzu kamar Sudan suna da wannan system ɗin kamar da kika faɗi.
Ai, abin da gaske.
Number one, abin da yake barka gidaje, idan yau uba ya saki uwa, shi idan ya tafi, daman shi matafiyi ne, ba wanda zai ji motsin tafiyarsa. Amma ke uwa, ran da aka ce ke za ki kama hanya ki tafi, nan fa za a kwashe kaya, nan fa 'ya'ya za su san cewa musiba ta tafi. Amma idan da miji zai zamanto jajirtaccen namiji, ya kama misali girman da Allah ya dora masa, ya kama hanyarsa ya tafi, to kin ga wallahi har ma a gama maganar mutuwa aure a ƙare, 'ya'ya ma ba za su san ma auren ya ma ƙare Yau har
Har ma da al'umma.
Za ka iya zuwa kana ganin 'ya'yan.
zai shigo Yau zai shigo ma gidan ya ga 'ya'yan ma ya tafi, babu wanda ya ji labari.
Tafi.
Amma ke kina nan an kore ki, kina fishi, kina bakin cikin an raba ki da yaranki. Shi namiji shine a tafe, kin gane?
Kina tattare tattare.
Shine a tafe. Ke kuma da mace 'yar zaman gida ce, ko ba haka ba ne? So gabaki ɗaya kin gane mun maida maza yanzu abin haushi. Sun zama, da namiji zaki ne, amma yanzu namiji ya zama kuliya. Yanzu sai ki ga wai namiji yana tunanin abun da muke ji a ƙasashen Turai, ko in ce ƙasashen da ba a san abin da yake faruwa ba, sai ki ji ana magana wai, "What is she bringing to the table?"
Eh, what is she bringing?
To ke da zaki ba da ƙuruciyarki da jikinki, ai ke ce lab ɗin. Ke da zaki haihu, ke da zaki lalatar da komi naki, ki baro gidan uban ki zo ki kafa. Kin gane? Kowa da role ɗin shi, amma role ɗin ne ya zamanto mun gwajiba shi.
Gaskiya ne.
To menene a abu mafi hatsari, barista, yau idan aka ce iyaye sun rabu, kuma a ce rabuwan nan ba a yi shi na abin da ba, wani hatsari ne 'ya'ya suke fuskanta?
Shi ne abin da ya kai.
Kisan da iyayen da, da yawa iyayen da sun zauna da mazajensu ba don komai ba ne, don 'ya'yansu. Kin gane? Don 'ya'yansu. Kuma abu na biyu shine most mata da ba su aiki, ba su da any form of empowerment. So idan aka miki aure, da daɗi ko ba daɗi, Za ki zauna.
Za ki zauna.
Kuma lokacin mazajen da.
Yawa, eh, kuma mazajen da.
Yawwa, abin da nake so in ce miki kenan.
Su mazajen da su kuma
Ko manda ba
Tsayayyu ne.
Liability, and su sun san responsibility Miji.
Abun kunya ne ma a sai bai gishiri.
Ko ba haka ba? Shi miji ne wanda zai yi wa matarsa da iyalinsa goman arziki.
Tabbas.
In kin ga aure ya ƙi zama da, to wani abu ne serious, ba wai irin na yanzu ba. Kin gane, wani abu ne serious, maybe ko matar bata da kunya, ko ta zagi uwar shi, ko kuma maybe ta je tana bin maza. Wani dai abu serious wanda lallai lallai idan kika ji aure ya mutu aka ce miki ga abin da ya faru, Hujja ne babba, dole auren nan ya mutu.
To hujja ne.
Kin gane? Matan da suna da haƙuri. Me yasa suke da haƙuri? Mazajensu suna ɗaukar responsibility.
Hakkokin da Allah ya ɗora musu, eh.
Mazan zamanin yanzu kuma ba su san responsibility, su turawa ne. Kin gane?
Eh.
Kuma suna son matansu su zama submissive kamar su.
Na gargajiya.
Mace ne yanzu za ta fito da ita da mijinta, upkeep in gida, na gaya miki, ki je ki rubuta 70% of gidajen musulmai a arewa 50-50 ake yi ko more. Wata rana mace tana yin 70-30.
Wata ma take 70 70 30.
Ko ba haka ba? Shi kuma wannan mijin still yana son a yi treating ɗin shi kamar da aka yi treating babansa.
Kin ga ko.
To you can't eat your cake and have it. Kin gane? So difference ɗin da
Tabbas.
Don ko pressure da mace take fuskanta, ba ta ma da lokacin da za ta baka wannan 100% abin da kake expecting from her.
da yanzu kenan. Kin gane? So shine wannan problem ɗin rashin ɗaukar responsibility. Kin gane? Da kuma mata yanzu da are becoming more empowered, because to me yasa mata suka zama empowered? Da ne kin an kai matsayin da kin zo kin yi aure. Ko ba haka ba?
Kin saduda.
Kin saduda. Ko ba haka ba? Kafin wata 6 a cikin aure kin zama kamar house girl. Ba abinci, ba sutura, ba komai.
Kwalliya ba.
Ba ku, eh, sai iyaye da suka ga irin abin da ke faruwa suka ga a'a, ya kamata fa 'ya'yansu su zama empowered. Ko ba haka ba? Yanzu iyaye suna son 'yarsu ta yi digiri ta fara aiki kafin ta yi aure, ko kuma maybe ma in tana digirin ko tana makarantar, sun dai ba ta dai karatu, sun san za ta iya aiki, za ta iya kulawa da kanta. To an waye gari yanzu akwai ana samun empowered parents. Ko ba haka ba? Idan mace is empowered, ba komai ba ne take da threshold ɗin ɗauka. Balle ma yanzu mazan yanzu sun zama kamar mata, mata sun zama responsibility yayi
Sosai. Vice versa, ya juya,
Ya juya.
Kin gane? So haƙurin da da ake yi a cikin aure, ki ga mace ta zauna a cikin aure ta yi haƙuri a cikin aure. Suna wannan haƙurin ne most of them, ba wai da can babu problem a aure ba. Akwai problem, bai dai kai na yanzu ba, amma da ne zaki ci mace ta ce miki tana zama a gidan miji, tana zaman 'ya'yanta saboda tana tsoron idan ta fita ya rayuwar 'ya'yanta ne yake kasance.
Tabbas.
To a zamanin yanzu dama rayuwar 'ya'yan naki me kike tsoro?
A hannun
Responsibility, dama ke kike komai. Ko ba haka ba? Shi daman picture father ne. Eh, copy and paste.
Ya zama hoto.
Tabbas.
Yawwa, picture father ne. And then kuma sai ya zo ya ringa miki walakanci. Kin gane, yana miki walakanci kamar shi ne babanki, kamar shi ne yake kulawa da ke, kamar shi ne yake baki sutura, yake baki kaya, yake baki abinci. Irin walakancin da mutum da shi ne yake baka. Kin gane, kamar sarki ne da follower. Ko ba haka ba? Yana son ki treating din shi kamar sarki bayan duk abin da sarki yake yi wa masu bin shi baya yi.
Baya yi, ƙwarai da gaske.
Sai ki ga in most cases matan walk away because to me amfanin zama a ciki?
Don shi
Dama kina zama ne saboda na ɗaya kina son baba wa 'ya'yanki wanda zai kula da su, wanda zai ɗauki responsibility, security.
ke ma ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To
Yawa, kuma dama ma me reason ɗin aure?
Shine.
Mace idan kina neman aure, kina neman three things.
Tabbas.
Kina neman security, kina neman a protector. Ko ba haka ba? Eh? Kina neman a preventer.
Tabbas.
Wanda zai protecting ɗinki, ya kare miki mutuncin ki, ya kare mutuncin 'ya'yan shi. Idan yau yaro ko rashin kunya ya zan haɗa ka da babanka, sai ya ji tsoro. Ko ba gaskiya ba?
Tabbas, tabbas.
Akwai this father figure a rayuwar wannan.
A rayuwa.
So an waye gari ke sai walakanci ake miki. To sai kiga iyayen yanzu ba sa iya jure zaman da matan da suke saboda yanayi zamani, abinda zamani ya kawo, sai su fita.
Suke yi, ƙwarai.
Idan suka fita kuma, wannan lokacin fitan ne ke kawo friction, yake kawo yara su samu, kamar da na gaya miki, yara are very innocent. Duk dream ɗin yaro daga shekara, bari miki, daga shekara 2 ko 3, da lokacin da yaro ya fara wayo har ya kai shekara maybe 18 zuwa 20, shi dream ɗin shi ya ga parents ɗin shi tare.
Tare. Shine farin cikin sa.
Shine farin cikin shi.
Saboda ko bai kai lokacin da zai san, okay, ashe akwai reasons inda zai iya hana mutane biyu adults su zauna tare ba. Amma idan ka ƙara girma, sai ka zo ka duba, sai ka ce, "Oh, so haka rayuwa yake, ba wai dole bane adult must stay together." Akwai rashin jituwa da rabuwan Ya fi zama.
zai iya kawo, eh, shine mafi a'ala.
Kin gane? So handling in situation din ne, parents da yawa suna ganin a'a, ai rabuwa kawai muka yi, da ba sa ganin yaya wannan rabuwan zai affecting din rayuwar 'ya'yansu. Ai ni ne zan ma yaro na komai, zan kai shi makaranta, kamar maybe in ke ce uwa kin karba, kina ganin duk abin da baban shi yake masa, dama ma ke kike watakila, ko kuma ma inda baban yake kina ganin duk zaki iya, kina ganin he's not going to miss anything. No, he will miss something.
Dole.
So wannan rabuwan yakan sa yara a lot of pressure, anxiety. Kiga yaro ya damu, ya shiga damuwa. Kin gane? Ya samu trauma, ya samu mental health, yana ganin abandonment, zai fara tunanin baban shi baya son shi, shi yasa ya kori mamansa. Kin gane? Especially in akwai ma walakanci a ciki, zai ce ai baban shi baya son shi, ya kore su, ya kore su, ya kore
If it is a polygamous home, yana ganin ana treating maybe wasu better.
ana treating Better.
All those things.
To irin wayannan abubuwan shine yake kawo yara su zo su shiga level in mental health. Kuma wannan mental health din, a lokacin da suke yara kila ba za a gani ba, but the truth of the matter shine duk abin da ya same ka a yaro, ko ba haka ba, in ka girma yana manifesting.
Reflect, yeah.
Yana manifesting a wajen soyayya. Yanzu akwai, zaki ga mutane, yanzu in kika tashi, yaro ya tashi a gida da ba a nuna soyayya, In ya tashi, he will be pretending.
Shi ma in ya tashi.
Sai ya ga ya haɗu da mace yana santa, amma ba zai nuna mata ba, saboda shi a gidansu nuna soyayya kamar weakness ne, is a crime.
Weakness.
Musan Hausawa da yawa suna da shi.
Yes.
Ki ga mutum yana son ki kamar ya mutu, amma ba zai iya nuna miki ba, yana ganin yana tsoron in kin nuna, in har
Amma ba zai iya faɗi ba.
Ya nuna.
kika san yana son ki, wai ko zaki walakanta shi ko how.
A haka ya girma, haka ya girma wato.
Because haka training in gidansu yake. So irin waɗannan ƙananan trauma, ko kuma yaron da maman shi ta rabu da baban shi tun yana yaro, kin gane, maybe ya je shi ya girma a hannun ko kakanni. Kin sa ko wanda Mamar maybe, ko kishiyar uwa, ko kakarsa.
Kishiyar uwa.
Maybe uwa exactly, ta koma ta yi aure, sai a bar shi ya girma.
Ko uwa tana da ƙuruciya ta koma ƙaninta a gidan kaka.
Yawwa, ya girma yau a gidan kaka, ya girma babu kula. Kin gane? Such kind of yara sai su zama confused on me ma irin, like they feel abandoned.
Tsakar gida. Tabbas.
Wannan abandonment din, ko ba haka ba, har ya girma zai bi shi.
Ya yi lacking parental love.
Anytime zai ringa tunanin at any time maybe somebody he loves will walk away from him. Kin gane?
Ya girma da wannan.
Da wannan tsoron, wannan fear din zai ga. So babu wannan, zaki ga mutum kamar mutum, amma confidence ɗin nan babu, because of me? Saboda childhood wounds inda rabuwan iyaye ya
Over time.
Kuma a lokacin da bai ma da hankali, bai fahimci ma me ake
kawo.
Me yake faruwa.
nufi ba.
Eh, ko kuma ya zo ya zama attention seeker. Ina da wani aboki, wani associate ina ne, he likes attention. So sai na ce, "Let me dig deeper, why is this person?" Shi dai kawai in ba bashi attention ba, sai ya ji gaba ɗaya shi rayuwar shi To ashe shi Yeah, he wants validation, he wants to be center of attraction, he wants a bashi attention.
Center of attraction. Validation.
Kin gane? But inda ce ya girma yana yaro ana bashi attention da wai, ba zai zama haka ba.
Da ya riga ya zama, eh.
Ashe he's a child from a broken home. Maman shi ta tafi ta bar shi a hannun kishiyoyi, irin like he's abandoned, ba wanda ya damu da me yake ciki, me baya ciki. Da Allah kuma kin san shi Allah blessing din shi a hannunsa yake, sai ya zama shi he is the most blessed a cikin siblings din shi. Yanzu shi ne yake kulawa da kowa, shi yake, amma shi one thing, if you come close to him, you realize yana son wani abu, yana son attention, yana son a ringa bashi validation. He needs that validation because lokacin da yake yaro bai samu wannan love din ba, bai samu wannan validation din ba. So akwai wannan trauma in yana tunanin in ba bashi validation ba, he feels he is not fulfilled, he feels he is not complete. Meanwhile he has achieved anything a rayuwa da ya kamata a ce mutum ya yi achieving.
To, Dr. Umma, a misali akwai wani mataki ne da ya kamata a ce idan iyaye sun rabu su ɗauka mataki su ɗauka a kan yaransu?
Ƙwarai.
Babban mataki ma kuwa. Ai kamar yadda na ce miki tun da farko, ita rabuwa ba mugun abu bace, amma abin da yake biyo bayan ta shine mummunan abu.
Biyo baya,
Da farko ya zamanto iyaye kowa ya tsaya a iya layin da Allah ya ajiye shi. Kai uba, you're the provider. A tsaya a duba yaran nan, kasancewarsu a hannun uba, Ko kasancewa su a hannun uwa, wanne ne ya fi alkhairi? Kar mace ta zamanto ta yi son kai, ta san ba ta da ƙarfin da za ta iya riƙe yaran nan, ita kanta ba ta da kyakkyawar tarbiyya da za ta iya ba yaran nan kyakkyawar tarbiyya, ta kuma sa naci saboda son zuciya sai an bata, an bata ta kai su ina.
Bata.
Shi kuma namiji watakila yana da abin nan namu da suke faɗi, ego na maza, ya ce dole ni ne nan uba sai na yi. Bai tunanin in na karɓi 'ya'yan nan wa zan kai wa? Matar da nake da ita a gida za ta iya riƙe 'ya'yan nan, za ta iya ba su tarbiyyar da ya kamata uwarsu ta ba su? To ni abin da nake ba mu shawara.
Wani kama fa bai da mata a gida, wai sai ya karɓi
Yau, amma sai ya ce sai ya karɓa, ko ya kai ma uwar shi, ko ya kai ma matar wan shi, wanda ka ɗauki matsala ɗa sai gidan ubansa, ka ɗauki matsalar wani ka je ka kai wani gida, wannan ɗin da ya ɗauka ya kai wani gidan, su ma gidan ya je ya kwaɓa musu nasu ruwan.
Dan ya bakanta miki,
Ya kwaɓa sosai.
So abun da ya kamata ni iyaye, yes, iyaye su yi, mu maza da mata mu ne iyaye, to ya zamanto kowa ya tsaya a matsayin shi.
Agola.
Kuma idan za a rabu, a tunanin 'ya'yan nan fa ba daga sama suka faɗo ba. Tunda Allah ya sa muka samar da su, to fa mu tsaya mu yi abin da ya kamata a tsakaninmu. So ni abin da nake gani, ya kada a gurɓata musu tarbiyya, saboda su fa mu duk mutumin da ya zamanto shi har ya haifi ɗa, to fa shi tashi ƙara ce wannan ƙwan da ya saka, wannan 'ya'yan da ya haifa su ne goben shi, su ne continuity ɗin shi.
Saboda kar a gurɓata musu.
Gaskiya ne.
So ina kira ga iyaye zamanto mun zamanto mun sa 'ya'yan a gaba.
Managing.
Idan rabuwa ta zamanto cewa ba makawa sai an yi ta, to a yi ta a cikin lumana da hankali da mutuntawa.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutu. Idan yanzu kuke sake kasancewa da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi da muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali daga babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu je hutu dai, wato muna tattaunawa ne akan yadda, ko in ce ƙalubale da yara suke fuskanta a yayin da iyayensu suka yi rabuwa, wato na aure. Inda muke tattaunawa da Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Dr. Ummu. To, bari mu zo ga barista. A misali, kina ganin idan iyaye suka samu matsala a tsakaninsu wanda hakan zai kai su ga rabuwa, kina ganin ya dace su zauna su sanar da 'ya'yansu cewan ga kaman matakin da suka ɗauka za su rabu, ko kawai sai dai yaran su tsinci kawai a ce iyayensu sun rabu?
Ni dai ina ganin for me ake cewa posterity ne ko me Turawa suke cewa purposes. Ni a nawa tunanin, a zamani na yanzu ba irin zamanin da bane da iyaye suna ganin ba su da wani connection.
Na da.
Su ne suke da kaman wannan ta cewa a hannu, da idan sun ɗauki mataki ba lallai su ga 'ya'yansu ba.
Ta cewa,
Amma zamani na yanzu zamani ne na dole ka zama kana magana da 'ya'yanka, saboda yaran yanzu ba irin yaran da ba ne. Yaran yanzu sun fito a zamani wanda akwai abubuwa da yawa da ke influence rayuwarsu.
Wanda in kai baka gaya musu ba ma zamani.
Idan kai baka gaya musu ba ma, sun gan shi a wani waje.
Tabbas.
Sun gani, ko sun gan shi a fim, ko sun gani a social media, ko sun ga ba abin da ba sa gani. Violence ne, a'a, soyayya ne, a'a, rabuwa ne, a'a, me duk suna gani. Ko ba haka ba? Ko kana, me ake kira, kana managing ko ba ka managing, yara have a way of finding out things, have a way a zamanin yanzu in ba su ma gani ka basu suna da waya ba, abokanansu suna da waya.
Dole, dole. Sosai, sosai.
Ko ba haka ba? Abokanansu masu ganin kuma suna da baki, suna labari a makaranta.
Sosai, sosai, sosai.
Kin gane? So I think because of yanayi na yanzu na zamani da Allah ya kawo, ya kamata idan iyaye har kun yi reaching consensus first, dama na ce kada iyaye su daina faɗa a gaban 'ya'yansu. Kai baba, kar ka yadda ka zagi mama a gaban iyaye da 'ya'yanta. Haka ke ma kar ki yadda ki walakanta mijinki ko ki zage shi a gaban 'ya'ya. Duk abin da za ku yi ya zama tsakanin ku can kuke kulle ɗaki ku yi shi, yaran ku ba su taɓa witnessing ba.
Kin gane? Na biyu kuma, idan har abun ya kai a matsayin ba za ku iya zama tare ba, ni I think it's good ku kira family meeting, ko ba haka ba, ku gaya wa 'ya'yanku akan kun ɗauki Mataki, ko ba haka ba, gashi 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 gashi, ba za ku iya zama tare ba.
mataki.
Ba dole ku gaya musu the darkest part of the
Dalilai.
abin da
abin da ya faru ba, ko ba haka ba. Ku nuna musu aure dama haka ne, kuma dama akwai provision na divorce, ko ba haka ba. Kun yi ƙoƙari ku zauna tare, amma abun ya gagara, ko ba haka ba. Yara yanzu suna da wayo.
Sosai.
Wallahi, you will be amazed the level of assimilation. In ba ku faɗa ba ne shine abun zai fi Ba wai nan yauwa za su bashi fassara kala kala, wani ya ɗauki side, wani ya ɗauki side ɗin maman shi, wani ya ɗauki side ɗin baban shi, wani ya ɗauka maman shi ne dama, depending on your relationship, because zai ga kana da yara amma you have different relationship with each each child.
Za su fassara. With them. Dole.
Akwai wani he's very close to his mother, wani he's very close to his father, wata she's very close to her father. Kin gane? So idan kuka bar abun haka, yara za su yi taking side. Wannan ta ce ita babanta daman shi
Kin ga tsakanin 'ya'ya ma an samu eh.
To an samu an samu rabuwan kai. Kin gane? Amma idan kuka tara yaran nan a hankali a hankali, kuka gaya musu ga dalili, ga kuma a ce settlement din is amicable. Ko ba haka ba, baba ba tafiya zai ba, zai ringa zuwa, za ku ringa ganin shi. Kin gane? Ya, mama ma haka, in ita ce za ta tafi, za ta ringa zuwa. Ko ba haka ba? Ni ina ganin duty ne na parents to making sure that ko da za su rabu, ya zama 'ya'yansu have the best of both worlds.
Kar su sa su a tsakanin abin da
Ke mama, duty ki da kan 'ya'yanki, ko suna hannunki ko ba sa hannunki, ki ɗauke shi seriously kuma ki ci gaba da musu. Ki ci gaba da bin kan 'ya'yanki ko a ina suke, ki bi kan 'ya'yanki. Kai ma baba haka ne, saboda ko ba za ka san danjan abu ba sai yaran nan sun girma. Wata rana sai ka girma, yara su girma, sai ka zama kai ɗanka ne amma baka da relationship da shi.
Ta zama dodo.
Maza da yawa suna facing wannan. Sai kai abandoning yara da uwarsu ka tafi, baka komai, ba kai kake biyan school fees ba. Yara sai su girma su zama manyan mutane, sai ka zo kana claiming, ko kuma Aure ya tashi, ana cewa ga baban shi, ga bai, kana kale a ranka, kai ta regretting.
kana kale.
Ya barka da regret da ciwon zuciya. So duty ne idan iyaye za su rabu, ko ba haka ba, su yi managing ɗin situation. Na ɗaya, ku yi informing ɗin 'ya'yanku. Na biyu kuma, ku yi making ɗin shi your business to be, ku zama kuna rayuwar wa'annan yaran. Ya zama dole ne in ke uwa ne, ko da aure zaki a wani waje, ki zama dai kina cikin rayuwar wa'annan yaran, su san eh, mamansu ba wai ta tafi bane don ba ta son su. Because the moment kika turning back, in ba kya zuwa visiting ɗinsu, ba kya musu komai, da a zuciyarsu za su ce ba kya son su. At that point they will feel rejected. Kuma idan yaro ya feel rejected from his mother ko from his father, akwai wani vacuum da yake creating da
har abada
Kuma zai rayu da shi
har abada zai riƙe, eh, babana na da rai amma babana bai taɓa nuna min yana so na ba. The same thing in mamarsa ne, zai ga maman ta yi abandoning ɗin shi. Idan wasu yaran, if they are lucky, sai kiga sun samu step mother Da ta kirki da za ta riƙe su kamar 'ya'yansu.
Ta kirki.
Sai kiga mutum ga maman shi, ga step mother shi, amma ya fi ganin step mother akan maman shi.
Tabbas.
Saboda ita ta nuna masa da kika tafi kika bar wannan vacuum ɗin, ita sai ta rungume su, ta nuna musu so kamar 'ya'yanta, bata taɓa nuna musu bambanci da 'ya'yan da ta haifa a gidan ba. Kin gane? So ke you've lost, sunanki ne, kin zama suna mama.
Tabbas.
Amma baki da wannan right ɗin a ransu, right ɗin da ke as matsayinki na uwa kike da shi.
Kin rasa.
Saboda ba ku yi managing situation ba. Same thing with baba. Baba da yawa, wanda ma iyaye mata, wasu matan takan tafi saboda bayan da ta iya ne, maybe ya ƙwace yaran, ya kore ta, ya hana ta ganin su. Amma shi namiji, it's difficult a cewa mata ta hana ka ganin 'ya'yanka.
Zai wahala.
Sai wahala.
Yawanci mata sun fi samun wannan.
Amma su tafiya ne za su yi abandon, tun da baki bar musu 'ya'yan ba. Kin ga issue in ego ya tashi. Tun da baki bar musu 'ya'yan ba, to sun bar miki. Zai mutum ya ce, "Na bar miki 'ya'yan." Eh, ba uwa da wahala uwa ta ce, "Na bar maka." In kika ga uwa ta bar 'ya'yanta, ta san in ta ɗebe su ba yanda ta iya da su.
Wahala za su je su sha.
Ba ta da kuɗin da za ta wannan ɗinsu, ba ta da Yawwa, ba ta da hanyar da za ta ɗauki nauyin Kuma ta ga gidan baban nan nasu shine inda za su samu rayuwa, especially idan sun dan fara girma.
Ɗauki nauyinsu. su samu rayuwa mai kyau. Ko
Tabbas.
Za ta ce nan gidan baban nasu, in ta bar su a gidan wajen za su samu rayuwa mai kyau, su samu makaranta mai kyau, kin gane, su samu koma mai kyau, duniya ma su gansu da mutunci.
Da
Kin gane? Amma su baba yanzu, in if it's the other way, a ce maman ne yanzu ta ce bari ta kwashe 'ya'yanta ta tafi da su, sai ya ce din haushi da iko, sai ya ce ba na so.
Ba na so.
Meanwhile kuma wallahi the best place da yara za su girma shine a hannun uwarsu.
Tabbas.
So far kai zaka zo ka ci gaba da ba da dama aikin ka financial support.
Aikin Ita kuma ta ci gaba da
Kai dama security ne naka, ka ba da financial support, ka ba ta financial support. Shi yasa na ce idan mace, at least namiji, idan ka yi shekara 10 da mace, ko ba haka ba, I'm being modest, da zan ce shekara 5, but let me be modest, shekara 10 da mace, ka zo za ka auren ku zai mutu. Idan gidan da kuke ciki naka ne, ko ma na haya ne, ka batta a gidan da 'ya'yanta.
Ka ci gaba da biya musu hakkin ka ne 'ya'yan nan.
Ka ci gaba da biya musu haya. Ko ba haka ba, ka ci gaba, saboda kai rufin asirinka ne, tana gida mai kyau, kai kake biyan haya, kana ce da 'ya'yanka, kai kake biyan upkeep ɗinsu da makarantarsu da komai.
Kuma hankalinta na kwance, za ta tarbiyyar da suke.
Yawwa, yawa. Kuma 'ya'yanka suna tare da mamansu, suna samun tarbiyya mai kyau, saboda za ta zauna ta yi making sure 'ya'yanta suna da tarbiyya.
Lalura ne ma she's there to
Mother hen, ita mama haka take.
Tabbas.
Mace kullum priority ɗinta 'ya'yanta.
'Ya'yanta.
In kika ajiye mace aure da 'ya'yanta, za ta zaɓi 'ya'yanta sau 10 kafin ta zaɓi aure.
Tabbas za ta fi
Kin gane? Meanwhile in namiji kika ajiye masa aure, kika ajiye masa 'ya'yan shi.
Dakta, muna son mu ki mana ƙarin bayani akan wato wannan, akan abubuwan da barista ta riga ta shimfiɗa.
To alhamdulillah, so wannan abu ai abu ne da yake a buɗe, kowa ya riga ya san mu mata daman duk sanda aka ce mace ta haihu, to ta riga ta sarai da rayuwarta ma 'ya'yanta.
Ƙwarai da gaske.
Miji shi kuma abin da daman zaki ga ko wani rigima da yake faruwa, duk inda mace ta fara haihuwa ɗaya, biyu, sai ki ji uku, sai ki ji miji ya fara complain, ta fara daina sona, ta mai da kan 'ya'ya.
So kan
Yara, ƙwarai
To ai su ne primary assignment ɗinta, su Allah ya bata amana. Kamar yadda barista ya faɗi, ana magana ita fa a baya take, ta riga ta zama ita ma second option. Kai ne ba gane ba, daga zaran da ka je ka gani wata, to ita fa ta riga ta zama daman second option. To primary assignment ɗinta is wayannan yaran nata.
Gaskiya
Kuma a matsayinka na uba ma kamata ya ka zama to ka yi farin ciki ka ma samu matar da bata sa komai gaba ba sai 'ya'yanta, tunda 'ya'yan nan na waye?
Naka.
In bata kula da yaran nan ba, biya fa za ka yi ka ɗauko wata ka ta kula da su, ko kuma za ka auro wata wacce ba nata ba ne, tana kula da su, tana tsaki, tana ba haka dai a rai ba haka aka so ba.
Ƙwarai da gaske.
So it's about responsibility, it's about sacrifice. Gabaki ɗaya wannan al'amarin ya zamanto cewa iyaye ma kafin ma su haihu sun ma shirya cewa in fa mun haifi 'ya'yan nan, ba fa in ka haifa akwai shekarun da zaka aje a hanya ba ne. To kin ga sai zamanto cewa kafin iyaye wa mu ma haihu, mu ma zamanto cewa mun yi lissafi in ma mun haifa din is forever responsibilities. To kin ga provision for za a zauna tare ko ba za a zauna tare ba, ya zama dole ma a kiyaye duk wata musiba ma da za ta kawo cewa kar ma a zauna tare, tunda kowa ya san cewa dan wani da uwar wani tagwayen yan wuta, dole ɗa sai gidan kuma uban shi. So wannan abun guda biyu ne, kowa da responsibilities ɗin shi, amma a zauna taron yafi. To amma idan kaddarar ta faru, ya zama ta cewa an yi abin da ya kamata. A san cewa sanda kuke ku biyu wani labari ne daban, amma daga sanda yara suka shigo ciki, to ku san cewa ko waɗannan yaran ba fa wai su suka samar da kansu ba, su ma they are part of that institution. In dai za ka zo za ku rabu, to su ma fa suna da hakki da za su san cewa me ma yake faruwa.
Faruwa, gaskiya.
In ba ku rabu, to mu me kaddaran mu? A'a, za ku rabu ne ku je kuna rikici, mu mun shiga igiyar ruwa. Saboda kamar da barista ta faɗi, yaran yanzu da irin mu na da ba iri ɗaya ba ne. Yaran da zaki ga wani ɗan har ma a rabon, wani ɗan bai ma san rabuwa aka bi shi, sai kamar kawai wani rikici ne ko wani canja gida, ko kin gane? To amma yaran yanzu they are curious.
Kamar da ne sai kiga kullum sai mu dinga tambayar maman mu yaushe za mu je mu ɗauko jariri a asibiti.
Yawwa, da kin ga ɗa bai ma san abin da ake ya ɗauka daga asibiti ake samar da yaro. To yanzu yara ko idanunsu kar suke, wataƙila ma ya taɓa ganin wani ɗan ya bashi labari a ajin su, shi ma fa maman shi ta rabu.
Yara, ƙwarai da gaske.
To duk fear ɗin da ya experience daga wannan abokin nashi, to fa shi yawwa gani zai yi kawai shi ma fa daga ran da iyayen shi suka.
Shi ne zai yi manifesting.
To ya kamata iyaye zauna da yara, these are the conditions, idan mun rabu za ku zauna da wani ko za ku zauna da wani, ga kaza, ga kaza, ga kaza, mai zai faru. Kuma Idan iyaye suka sa wannan Abun a gabansu, to kin ga su kansu za su samo wa kansu mafita.
A gaba.
Ba zai zamanto cewa an rabun kuma an shiga musiba ba, tunda in the process na su gaya ma yaran ga kaddara ku yadda za ta kasance, to kin ga su ma za su neman ma kansu soft landing. Za a manta da wannan rikicin da ke tsakani, a samo wa da 'ya'yan abin da ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Tunda in yaran su ne primary assignment din, mu da mun riga mun gama, oho, ba shine ba.
Abin da ya kamata.
To in yaran suka su ne primary assignment, to da ke da shi din ma zai zamanto kun samu soft landing, an samu wata maslaha a tsakani, in dai aka saka yaran a gaba.
To Allah ya sa mu dace. Barista, za ki ga wasu iyaye mata idan suka rabu da baban 'ya'yansu, su abin da suka sa a gaba shine saboda in ce saboda al'umma.
Amin, ya hayya.
In saboda al'umma unguwa za a ce a ta rabu da wani kaza kaza, sai kiga ta yi rushing ta je ta shiga wani aure, ta kuma bar wayannan 'ya'yan, bata duba abin nan ɗinsu ba. To irin wayannan matan kuma me?
Kisan akwai society pressure. Kin gane? Kisan arewa waje ne mai pressure.
Sosai.
Yawwa, duk yadda kake son ka bi ra'ayinka a arewa.
Inda kake da ruwan kowa. Inda kake da ruwan kowa.
Yawwa, akwai mutane waɗanda su suke ganin su suke da kai. Ko ba haka ba, su za su sa ka idan baka bi wannan kamar
In ba na iya.
Tsarin nasu ko abu ne.
nasu ba, yawwa, tsari ne. Yawwa, in kin fito kin yi zawarci, kar ki daɗe, wani ya fito, ki sauri, ki sauri ki yi aure. Ko ba haka ba, kada ma wancan mijin naki yayi tunanin baki samu miji Kin ga
Miji ba ne, yes.
Mentality,
competition. Kin manta, a'a, kin fito kin baro gidan mijinki, kin fito da yara, maybe yaran nan ma ƙanana ne. Kin gane? Ni a matsayita, if I were a ce in that position, na ɗaya waɗannan yaran zan so in kula da su, su yi ƙwari ƙwari, su mallaki Hankalinsu, su kai wani minzili kafin kuma tunanin, because ai kin yi auren, daga auren ne kika fito.
Su mallaki hankali. Kika fito, ƙwarai. Inda daɗi kin sani, babu daɗi kin
Ko ba inda daɗi kin sani, in mara daɗi kin sani. Duk macen da ta yi aure ta fito ta fi macen da bata yi aure ba sanin aure yana da daɗi ko bai da daɗi. Ko ba gaskiya ba? Ai muna gani. So ke kin riga kin yi aure kin fito, saurin me kike yi? Kin ga maganan me ake kira wani ego, wani me ya shigo ciki, because ke tunanin ki, maimakon ki tunanin wa'annan 'ya'yan naki yanda rayuwarsu zai kasance, ki seta musu rayuwarsu, especially ma idan ya bar miki yara. Ko ba haka ba? In ya bar miki yaran, tunanin ki na fari shine ki seta wa yaran ki rayuwar nan. In kin seta musu rayuwar suka zama, because me ake kira balance a rayuwar yaro is very important.
Very important.
Instability babu kyau a rayuwa, ko a babba, ko kai babba ne kana cikin instability.
Rashin daidaituwa, eh.
Makoma.
Eh, rashin wannan yana da damuwa, balle a ce yaro ne ka bar shi a cikin instability, because idan kika yi aure, ba lallai ba ne mijin da kika aura ma ya bar ki ki tafi da yaran.
Number one ma.
Zai iya cewa ba zai riƙe su ba, ko ba haka ba? Kuma idan ma ya ce zai riƙe su, baban su zai iya cewa shi bai yadda aka yi 'ya'yan shi gidan wani ba. Kin ga drama ya tashi, wata sabuwar chapter ne na drama.
Wani kuma gashi ne idan ya kin zo da yaron ma, in zai kalli yaron da wani ido banza zai kalli
To ai gaskiya ne, to ai gaskiya ne, kin ga mutuncin ɗanki ai.
agola, ya shigo agola. Kin yi exposing din shi to another set of trauma. Bai gama da wannan trauma in kun rabu da baban shi ba. Kin gane? Kin sa masa pain. Duk fa yaran iyayen da iyayensu suka rabu, yaran da iyayensu, yaran they have pain in their heart.
Dole.
They wish they could do something to keep their parents together, but irin abin ya fi ƙarfin su. So akwai wannan pain ɗin. Sai kuma ki zo ki ɗauke shi yaron, sai ki ɗauke shi ki kai shi wani gida, a ce ma baban ya yarda da su, shi kuma ya ba su su shigo saboda yana son ki, amma fa baya son yaran. Yaran agola yake kallon su. Ko ba haka ba? Sai a shigo, sai a fara drama kuma. Maybe idan ba kya nan, yanda zai yi treating ɗin yaron, kin ƙara exposing ɗin yaron to another thing. Amma da kin yi haƙuri, yaron ya ɗan ƙara girma, ya kai wayo, akwai lokacin da shi ma yaron zai yi accepting, because ko ni ina ganin matan da suke da 'ya'ya, ko ba haka ba, su mutanen mutumin da zai shigo rayuwarsu, first thing da za su duba shine wannan mutumin yana ya dace ya zama baban 'ya'yan nan.
Ya dace. Tabbas, number one kenan.
Ba wai ki je ki auri wani shashasha ba. Ki ga mace ta bar gidan mijinta, watakila mijin mutumin kirki ne, kawai dai aure ya ki zama, sai ta je ta auri wani shashasha wanda shi Ta kasa haƙuri, tana sauri a ce ta yi aure.
Saboda ta kasa haƙuri.
Kin gane? Da sai ki haƙuri, ki first thing first ki nemo miji wanda ya dace. Ko ba haka ba? Akwai mutane masu amana wanda ko da bashi da kuɗin da zai ba su rayuwa irin na gidansu, amma zai ba su tarbiyya.
Sai ya ba su tarbiyya.
Akwai wannan father figure inda ga kin gan shi, kin ga mutumin kirki.
Responsible man wanda ya san yake son family, wanda family man ne, ya san mutuncin ɗan adam, ya san ya kamata, ya san mutuncin iyayenki, ya san mutuncin 'ya'yanki.
Ya san ya
Shine zaki nema wa 'ya'yanki, amma ba wai kina sauri daga an yi wannan ba. Kuma ya fi faruwa irin wannan abun a karkara.
Tabbas.
Allah, mace na fita daga gidan mijinta
Wata tana da goyo ba za ki gani da goyo ba ake aurenta.
kada a ce kada 'yan anguwansu su ce bata samu miji ba.
Tabbas.
Eh, ai bata samu miji ba. Haka kawai meme wanda koma da goyon koma da mene, ta je ta ƙara shiga, ta je ta ƙara cin ƙaniyanta kamar da ta ci a cin in ba.
Duk yara su tashi
Copy and paste. Akwai ma masu copy and paste. Ni akwai da na sani.
Sosai kuwa.
Aurenta, rayuwanta copy and paste, copy and paste, copy and paste.
She'll keep repeating the routine.
Aurenta biyar duka the same routine.
Nothing is going to change.
Kuma duka useless man. The first mijin he's useless. Shi bai taɓa, bai ma san meye ne ma kulawa da mace.
Oh my God.
Hatta gado na ɗakinta da ya karye sai da ta nemi, ta bi yan uwa suka biya, suka tara mata kuɗi aka siya mata gado. Gadon fa gadon su kenan a gidan. Ta rabu da shi, ta sake auren wani shirme shi ma. Ko duk mazan da take aura a wahale take auren su a wahale, kuma duk inda ta je sai ta aihu ɗaya biyu sai auren ya mutu. Ta je ta sake aihuwa, kuma duk ƴaƴanta ba namiji a cikin mazajenta wanda ma ke kulawa da ƴaƴanta, sai dai ta ɗauka ta kai gidansu. Wasu ta kai gidan ɗaya mijin, wasu ta kai, saboda to ita ce breadwinner.
Kuma kin ga yara za su tashi da tarbiyya daban-daban.
Ita gaba ɗaya mentally ma she's abused. Ita tana ganin this is mata da yawa suka yi underestimating din capability samun namiji na gari. Sai su settling wa abin Eh, for the less.
For the less.
Su da kansu suke underestimating din su ba.
Kansu, yes.
Eh, su da kansu ne. Akwai da ta ban shawara ta ce, "Ai dai Maimuna, ba fa sai yanda kike so ba."
No.
Eh, kawai ki samu wani ki masa wanka ki. Ina ce, "Excuse me, am I look desperate to you da zan samu namiji ya masa wani, in samu da zai min wanka ko?"
No. Tabbas.
Eh, wanda zai min wanka ya min yan lele. Ko ba haka ba? Ya kula da ni, ya kula da al'amura na, ya kula da al'amuran iyayena, ya nuna min ya damu da ni, ya yi respecting ina.
Tabbas.
Ko ba haka ba? Amma mata sai mu ringa underestimating kanmu as if aure is the end of the world.
Su ma mazan-
In baka yi aure ba, irin like you are gone, you are a goner. You are not.
To wannan ma da sauƙi, zaki ga in kin yin nema kika fitan ko ba sai kiga sai ki ji sai mutum barki nawa zan baki sadaki kawai a aura mata.
To, ai kin kuma rage kanki Haka kawai babu certainty. Saboda kin kuma ƙara ma kanki number auren, sai ki ga mace tana ta yi, tana ta kuma yi.
Sai a ce kin yi aure.
To ai because ta yi auren ne without checking.
Checking. Kuma da gaba ɗaya sai ki ga pattern ne, sai ta yi ta bin the same pattern, tana messing up rayuwanta.
Kawai burin ta dai ta fara.
Meanwhile da ta tsaya ta nutsu, Allah zai kawo mata miji na gari wanda zai goge mata hawayen wahalar da ta sha a wancan gida. Amma saboda rashin haƙuri da sauri da kuma eh, ni sai na yi aure, dole ne dai ni a ce ni matar aure ne.
Gaggawa, dama na sheɗan ne.
Kin gane, auren nan fa ba farilla ba ne.
Sunna ne.
Sunna ne, of course sunna ne mai ƙarfi, amma ba farilla ba ne. Kuma shi aure na da ka'ida.
Dole.
Ko ba haka ba? Akwai mutumin da ya kai a bashi mata, akwai mutumin da bai kai a bashi mata.
Tabbas.
Amma ba Ko a addinance ake magana.
Ko a addinance ma. Ba a
Both mentally, spiritually, financially, Of course.
Financially, and what have you. So babu wannan test ɗin da ake yi, kawai kowa ya fito ya zo gida ya ci za ki ga familin naku ma an fara, eh, ki aure shi, ki aure
Za dai
Kin dinga zama kenan?
shi, Kin dinga zama kenan, me zaki zauna ki, eh, me auren mijinki, gidan mijinki shine menene?
Eh, aljannan
Aljannan ki.
To wasu kuma gidan mijin jahannama suke ɗebowa.
Shine jahannama ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Ne a wannan zamani.
Wallahi.
To dakta, wani kira zaki yi masu kuma mazan da idan suka auri mace mai 'ya'ya sai su kyari 'ya'yanta, su kuma wa'annan uwa uba, su kuma iyayen 'ya'yan su ma da kansu sun sake 'ya'yansu, 'ya'yansu sun zama domin idan ka kula da naka ko ka rabu da iyayensu, ai wani ba zai raina maka 'ya'yanka ba. To kai ma ka raina 'ya'yanka, shi kuma wanda ya je uwar ta yayi mo a matsayin uba, shi ma ya tsani 'ya'yanta. To irin wa'annan mutane menene zan ce wai rashin fahimta, immorality ne ko me, ko dai kawai dai ya zama son zuciya ne?
Ra'ayi na ɗan adam, son zuciya.
Ba son zuciya bane, ni ba zan ɗauke shi a matsayin son zuciya ba ne. I have a different opinion on this. In the first place, kullun idan har kaddaran aure ta riga ta shiga, kamar yadda barista ta faɗi da farko, a zamanin da idan ba wani gagarumin musiba ba ce, ba a kashe aure. Ina gaya wa mata duk sanda na ga mace da ɗan ƙananan yaranta da misali, musamman in lambar su na da yawa, kina da 'ya'ya biyar, iyayenmu sun ci bakin ciki ya namijin haihuwa, duk namijin da ya haihu da ke ya gama da ke. Ni na ganin haƙurin nan da ake faɗi mu ci gaba da yi, in har Ba zai kai ki ki faɗa ga cikin wata halaka ba ta duniya da lahira. Ki haƙura yaranki su zama mutane tukuna kafin ki ɗiba ki Yayi ma ki tafi, saboda kafin ki tafi sai kin yi tunani, idan ma na tafi da yaran nan, idan ma na kashe aure, number one, zan riƙe 'ya'yan nan ne ko zan basu gidan ubansu?
Gaskiya.
A idan kuma kin yi tunanin buhu na tafi, bace kaskanci ce tafi ni fa a nawa ki ɗauki 'ya'yan ki kai su agolanci gidan wani namiji. Kafin a gangaro ga tafi tambayan da kika yi na cewa ma wani namiji ya riƙe, saboda Allah, saboda Allah, ko mu mata da muke, we are mothers, sai masu imanin gaske ne suke iya ɗaukar ɗa su daidaita da nasu, su ce nasu ne. Ballantana namiji, most of mazan nan daman nauyin kansu ya musu yawa. Wani namijin ma ba son yawan haihuwa yake ba. Mata ne muke rikicewa, wata tace ita dole sai mata haihu. To wata ila ya riga ya haifi nashi masu mai yawa, shi ma ƙato ne, mijinki ma ƙato ne, dan zan ya ki ɗauko ka ƴaƴan wani ƙato ki kai ma wani ƙato ki ce riƙe? Zancen gaskiya fa, kin gane? So muna baro kari ne, me ake cewa ne, shiri ne turan ko kuma me ake cewa ne, yawa.
Tun zanen Kari tun ranar.
Yawa. So ba ma lissafa rayuwar mu ne kafin ta faru. Kamar yadda barista ta faɗi, mata muna bar kanmu mu zama victim of circumstances. Dan kina mace, ko da farko a miki auren dole, ko a miki, ko ke kanki ki tafi ki je ki auren kwaɗayi, ko wani abu makamancin haka, da kuma wannan matsalar stigma ɗin society, kar a ce a na girma ban aure ba, ko a ce a miji ya sake ni ban aure ba. A wuyan wa kike? Kamar yadda na faɗi daga baya, duk sanda kika haihu, to fa ke kin zama secondary, mai ake cewa ne, should I say, property ko mata ko wasu your own mata. Kin rage wa kanki daraja, ko in ce darajar ki naturally da existence ɗinki ta ragu da kamar 60%. Abinda duka zaki zuba akan waɗannan yaran ne, saboda goban su ita ce gobanki. Is beyond wai kawai saboda a'a ina so in ji daɗi, a'a saboda na ga wancan tana jin daɗi. In the first place ma, kashe auren ma must have a kind of basis.
Basis ba anyhow ba.
Yawwa, kuma in kin fito ɗin nan, maganar ma ki kawo wani namiji a rayuwanki Bai taso ba, tunda har baki zauna da na farko ba, sai ki za ki ga me ya aibu na, me ya aibu na biyu.
Bai taso.
Haka zalika su ma maza sai sun zamanto masu tausayi. Duk matan da ka aura yanzu, duk matan da ta shekara 20 gidan miji, idan kika ga classmate ɗinki da kuka yi secondary school da shi, da classmate ɗinki mace da kuka yi secondary school da ita, idan kuka taho shekara 20 baya, mu ina faɗi kullum, wasu za su min dariya, law of diminishing returns is not applied on any other abu a duniya da ya wuce ya mace.
Mace ƙwarai.
Na farko, idan kika yi ɗa, kamin a halitta ɗa ɗaya a jikinki, wasu 'ya'yan halittu na jikinki na shekara 15 sai an yi amfani da su ake gina miki guda ɗaya a jikinki. Wata ta haifi 10, wata ta haifi takwas.
Wallahi wata haifi takwas.
So maza ya zamanto dole su zamanto masu tausayi. Duk matar da ta zo har ta ɓata jikinta, ta ɓata ƙuruciyarta, ta haihu da kai.
Wallahi.
Kai fa da ka tashi fa a wata kake.
Sai ki ga shekarun ku ɗaya gashi kuma sai ki haifi ɗan da kuma wanda shekarun ku ɗaya zo ya ce zai ma auri wannan.
Shine. That is it, that is it. Sai kina zaune, ke ki riga kin gama lalacewa, girma ya kama ki, shi yana hangen sa'a ki.
Haka ne ƙwarai.
To bai kamata a ce maza ko sun kalli mata a matsayin abin tausayi ba?
Ko wanda bata ma kai ta ba ma.
Gaskiya ne.
So ita mace, number again, the other thing ma, mental health ɗinki ma a matsayin ki na uwa a childbearing age, ba ki ma da stability. That's why you need a protector in your life to tell you ga abin da ya kamata ki, ga abin da ba bai kamata ki ba. To kin ga idan da farko ma tausayin namiji ma ya faru, ba ma za a zo ga jallin har a rabu a ebe an kai gidan wani mutum ba.
Gaskiya, saboda kin ga ita mace takan shiga aure da mindset din wannan shine mijinta duniya, har abada.
Da har abada.
Ko ba haka ba? Shi ko namiji zai shiga aure, eh, tana cikin matana.
Yawwa, tana cikin matana.
matana. Eh, wani daga fari zai ce ita ce kaɗai because lokacin yana mugun santa.
Amma a wata 3
Daga ya shigo ciki zai fara tunanin, okay, tunda Allah ya bashi wannan, so shi dama.
Dama.
To tausayi is the best.
Ko ba haka ba? To ita wannan matar da ta shigo, da ta shigo ne dalilin ka, kuma ta ɗauke ka as it kai ɗaya ne choice ɗinta.
Wallahi, wallahi, a lot of mata see it like that.
Choice ɗinta kenan, kai ne kaɗai choice ɗinta.
Yes. She's always fighting to make it up to you.
Ko ba haka ba? She's fighting to make sure to see that Yawwa, she's a perfect wife, to see that an samu zaman lafiya, to see that kun zauna, to see that kun yi building family.
She's the perfect wife, yeah.
Saboda ita in mace ta riga Shiga aure babu wani idon ta baya yawo.
Ita ce take diminishing, kai kake fita kana hango duniya.
Eh, kai ne kake zuwa idon ka yayi yawo a nan, yayi yawo a nan, amma ita ta riga ta san fa ta riga fa ta shiga aure, wannan auren shine final ɗinta. Ko ba haka ba?
Judgment.
Ba macen da za ta shiga aure tana tunanin, "Okay, na shiga auren nan, zan yi shekara 2, bayan shekara 2 zan fita in je."
Babu, Babu, babu.
Circumstance ɗin auren ne.
Babu.
Most of the time, ba wai na ce mata ba sa laifi a cikin aure ba, most of the time circumstance ɗin auren da ta samu kanta, da rashin tausayi, da rashin kyautatawa, da rashin
Da laifin tabbas. Amma kuma
Kulawa.
kulawa, da rashin abu, yakan sa mace ta yi tunanin, okay, dole ta nemi Mafita, har ta je ta ƙara neman wani.
mafita. In bata nemi mafita ba kuma wata ce mutuwar tsaye.
Yawa Yawa ya wannan, because once in suka zauna har mental health su kansu sukan zama mahaukata. Ni akwai matan da yawa da sun shiga depression saboda
Mata da yawa sosai.
Basu ma sani ba.
Ma ba ce ma san depression bane ma.
Eh?
Wata za a ce ma aljanu ne, wata a ce ma asiri ya kamata.
A ce aljanu, most of them dama za ki ga ana attributing tana da aljanu, babu depression.
Wallahi. Wallahi mental health challenge.
Depression ne mu akwai kowa da threshold ɗin shi.
Yadda yake approaching din abu.
Yadda yake consuming.
Kowa da consuming wannan, kowa kuma da level ɗin haƙurin shi.
Consume, yes.
Shi nake cewa kowace mutum ya san ina menene boundary ɗin shi.
Abin da zai iya da wanda ba zai iya ɗauka ba.
Tun kafin ma ki aure ki san menene boundary ɗinki. Akwai abin da ake haƙuri da shi.
Allah ma bai azaba, la yukallifu Allahu Amma bai azaba.
Akwai abin da in ya fi ƙarfin ki, idan zaman shi zai kawo miki cutarwa ko ki ya cuci ki zama ki cutu, ko kuma ya kawo miki wani mental health, ko ya kawo miki wani problem, ko kuma ya mai da ke gidan boka.
Ba Tabbas.
Akwai wanda za su zauna amma champions ne a gidan boka.
Abin da nake faɗi kenan. I used to say that. Ce mata da yawa sun
Mushrikai ne.
Kinga
ɗauka ibada suke yi. But amma kina ƙoƙarin wai ke nan ibada kike suna ce fa auren nan.
Mushrikai ne. Kina zaman aure.
Amma kin bige da leƙe-leƙen fifi da kuma number two yawon gidan boka.
Yawon gidan
To ina kike garin sa garin miji
Ba
So auren ya yi destroying
garin sa miji ki bige da shiga wutar jahannama, me amfanin auren?
Shikenan, to in ai akan ki kai wannan matsayin,
Jallin, yes.
Gara nemi
gwanda ki fita a nemi mafita. So kowa ya san threshold ɗin shi.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa, kuma da fatan za ku kasance tare da mu a wani sati domin sake jin wani wato maudu'i da za mu kawo muku. Muna godiya ta musamman ga mai gidan wannan talabijin wanda a kowane sati ta ɗauki nauyin a dinga kawo muku wato abubuwa kamar haɗaka domin faɗakar da al'umma, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar, da kuma baƙonmu ta musamman Dr. Ummu Getso, da kuma ni da na shirya na gabatar, sunana Fatima Abubakar, nake cewa ku huta lafiya.